Ana debate, a ba haka lamarin yake ba. Na 15, wato kada ka rinka bin diddigin sai ka gano laifin malami. Wato kai ta bi, kai ta bi. Wataƙila ya koya maka mas'ala guda 100 wanda za su amfane ka duniya da lahira. Amma saboda bibiya kake guda 100 da ai guda 99 duk masu amfani ne, baka faɗe su ba sai kuskuren da malam yayi na cikon 100 shi ka ɗauka kake ta faɗa. Yau kuma ya ce kaza. Amma duk sauran amfanin da zaka shiga aljanna ba ruwanka da wannan. To in wannan kake ba za ka yi albarka ba. Ba za ka yi albarka ba. Haka za ka ƙare kuma ilimin ba zai amfane ka ba. Na 16 shine yin sallama idan ka zo kafin a fara karatu. Idan ka zo duk wanda kake kusa da shi ka masa sallama ku gaisa. In ka yi nafila ne ka yi nafila, in ka yi nafila ka yi masa sallama ku gaisa, saboda hadisin musi'us sala. Amma in an fara karatu to zauna kawai, ba maganar kuma sai ka yi sallama a wannan. Na 17 shine albukur, shine sammako. Ka zama kai ne na farkon zuwa, ko kuma dai ka zamanto kana riga mutane zuwa saboda alherin gurin. Wannan ana da buƙatar. Na 18 shine alwaqar, nutsuwa, wasakina fil majlis kama jaa fi haqqi sahaba. Ka nutsu kamar yadda ya zo a haƙƙin sahabbai, suna cewa ka annama ala ru'usina at-tayr. Yace in muna gaban annabi yana ba da ilimi, kamar a kanmu akwai tsuntsaye wanda in yin mun yi motsi tsuntsun zai tashi, dan ba ma son ya tashi. Wanda tsuntsu ya zauna masa akai shiru yake aiko. To haka nutsuwar ake da buƙata. Kuma na ga gurin ya nutsu gaskiya sosai, gurin ya nutsu yanzu. To Allah ya yi albarka. Eh, Allah ya sa mu je aljanna. Eh, to wani lokacin kuma za ku ga ina dan ba da dariya. Abin da yasa ake ba da dariyar saboda ka samu nishadi, ba wai dan wasa muke ba. Saboda annabi wani lokacin yakan ba da irin wannan damar in ana karatu sai a dan ba wa mutane dama su dan yi dariya su dan sai a koma kuma. An gane? Kaga yanzu in an haɗu aljanna sai a ta labarin masallacin sarki. Eh, cewa wata rana ma da ka zo kai ta zazzare idanun nan ai. Ko? Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. Eh, na 19 shine at-tasaffuh. Idan an zauna wani ya zo yana son ya zauna, to a dan buɗa masa ya zauna, kar a yi kane kane, a yi zaman marar ƙadi. An gane? Abu na 20 shine alkitaba. Wannan wasu suna yi amma wasu ba sa yi. Shine in ka zauna a majalisin ilimi da ɗan bironka da ‘yar takardarka, idan akwai wani abu muhimmi wanda aka faɗe su sai ka rinka jotin ɗinsa saboda kar ka manta shi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata. So ina fata za mu kiyaye kuma Allah ya taimake mu. Amma kalmar da yake cewa ana gatsali, ni dai na janye ta, ba mai gatsali a nan wajen, babu shi. Gatsali ba abu ne mai abu nan ba, duk da yake kasan kowa da yadda yake fahimtar Hausa. Eh, shi haka ya fahimta.